أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, Mai Nasara Alfalaki wal Asrar 1 TV. Muna yi maku barka da wannan rana na Alhamis. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alkur'ani dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranan shine sirrin dafa'i kuma da raddi. Idan ya kasance ka yi wannan sirrin yana jikinka, ka yi wannan sirrin abin yana jikinka, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, duk wanda ya yi maka jifa sai dai ya koma gare shi. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, musamman idan ya kasance ka san kana tsakiyar maƙiya. Idan ya kasance kana tsakiyar maƙiya, insha Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin, Allah Ubangiji zai daura ka akan dukkanin maƙiyanka, kai kuma kai ne zaka samu galaba a kansu da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan wannan sirrin mai albarka, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe kuma a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Kuma za a iya ajiye mana tambayoyinku a kan comment section namu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun wuƙa, wuƙa kaga hoton sa na yadda kuke ganin sa ɗin nan, mai kaifi, wanda yake da kaifi sosai, shine sa samu guda ɗaya. Idan aka samu wannan wuƙar, sai a rubuta wannan aya, wannan ayan da kuke ganin na Bismillahir Rahmanir Rahim, fahazamuhum bi idhnillah, fahazamuhum bi idhnillah, shine ake rubuta, ana rubuta kafa bakwai a jikin wannan wuƙar, gaba da baya, sai a rubuta kafa bakwai a jikin wannan wuƙar. Idan aka gama wannan rubutun, sai a je a ɓoye wannan wuƙar, a je a ɓoye shi sai ya yi kwana 7. Idan ya yi kwanakin 7, sai a je a ɗauka wannan wuƙar, sai a wanke rubutun a cikin wani kwano mai kyau. Idan aka wanke wannan rubutun, sannan sai a sami icen aradu. Icen aradu shine bishiyan da tsawa ya faɗo masa, bishiyan da tsawa ya faɗo masa. Idan ka tabbatar wannan bishiyar ana cin sa, idan sai ka samu kaɗan, idan ka samu sai ka niƙe shi, sai ka niƙe shi akan nisan duka ya niƙu sosai, ya zama gari. Idan ya zama gari, sai ka zuba shi a cikin wannan rubutun, sai ka sha. Shi kenan, wannan abun ya riga ya tsaya a jikinka kenan. Bayan haka, duk lokacin da ya kasance ka fuskanci makiya sun taro maka, sai ka je ka samu jan zakara, jan zakara shekararre, jan zakara. Idan ka samo wannan jan zakara shekararre, sai ka je ka ɗau wannan wukan da ka ɓoye, wannan wukan da aka yi rubutu inda aka sha, sai a je a ɗauko wannan wukan nan, sai ka yi niyya akan dukkanin wani makiyanka, dukkan makiyanka, Allah Ubangiji ya sa kai ne zaka ga ƙarshen su. Sai ka yi addu'a sosai da niyya, sai ka yanka wannan zakaran. Idan ka yanka wannan zakaran, shikenan, sai ka je ka ƙara ɓoye wannan wukar. Wannan zakaran sai a gyara shi, sai a gasa shi, sai ka raba wa yara su ci. Insha Allah, duk lokacin da makiya suka taro maka, ka je ka ɗau wannan wukan, ka je ka samu jan zakara ka yanka da wannan wukar tare da niyya. Insha Allah, duk wanda ya sa ka a gaba, sai ka ga bayansa. Wannan sirri mai ƙarfi ne gaske, mujarrabin.
Jama'a, a yi ƙoƙari a aiwatar da wannan sirrin, ba shi da wani wahala. Allah Ubangiji ya sa mu ga bayan makiyanmu, ya ɗora mu a kansu, kuma ya kare mu daga sharrin dukkan wani mai sharri. Allah Ubangiji ya sa mu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayan mu, ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number ɗinmu don neman ƙarin bayani. Kuma za a iya ajiye mana tambayoyinku a kan comment section namu. Insha Allahu, Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farkon shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. Kuma a yi ƙoƙari a yi mana liking, kuma a yi mana sharing wannan sirrin don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin. Kar a manta, wannan sharing naku yana da matuƙar muhimmanci. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma Alƙur'ani, dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.